Ci gaba da kasancewa da tashar AMD TV Hausa. A yanzu dai ta tabbata ba Buhari bane matsalar Najeriya, in ji Zahra Buhari shugaban ƙasa. Tun ajiye labarai ya bazu na yadda talaka suke fasa rumfunan ajiyar corona waɗanda ba a raba ba, suna wawashe kayan abincin. Wannan abu ya faru ne a Lagos da kuma shauran jihohin da suka karɓa. Kana a arewa, jihar Plateau ta Hausau, daga bisani Kaduna ta mara musu baya. A yau kuma mun samu labarin jihar Adamawa sun Hausau, suna wawashe kayan tallafin da ba a raba musu ba. Sai dai tun bayar faruwar abin aka yi ta samun ra'ayoyi daban-daban. Hakika mafi akasari yanda aka fi karkata kan masu ɗanyen wannan aiki. Ana yaba kuma wasu shugabannin a yanda suka yi abin da ya dace a lokacin, musamman gwamnan Borno Profesa Babagana Umara Zulum. A wani fannin ana neman yafiyar ministan jin kai, wato Sadiya Faruk, kan zagin da ta dinga sha a kafafen sada zumunta. Sa'il na ta bayyana cewar gwamnatin tarayya ta raba mutane kayan tallafi da kuma kuɗaɗe. Ashe a matakin tarayya rabo ya tabbata, a matakin jihohi ne aka yi rijiya ta bayar guga ya hana. Mansura Isa, matar jarumi Sani Danja, ta wallafa wani rubutu a shafinta na Instagram, take cewa yanzu ne aka tabbatar Buhari ya raba kayan tallafi daban-daban. Haka zalika kuma Buhari ba shine matsalar mu ba. Kana yar shugaban kasa ta kwafi wannan rubutu ta wallafa a shafinta na Instagram ɓangaren story, inda ta kara da rubuta cewar abin ya girgiza ni matuƙa fiye da tsammani. Allah ka iya mana, Allah ka gyara mana ƙasa Najeriya. A yanzu haka kuma ana ci gaba da kwasar galima a gurare daban-daban, yanda wa'yansu ma da mota suke zuwa suna jida. Jihar Filata ma duk da dokar hana fita da aka saka musu, sun yi bankuwa sun ƙara fitowa yayin da suka ƙara fasa wani sitan. A yanda kudu suke shiga har gidajen gwamnati suke faffasa kayayyaki, kujeru, TV da dai sauransu. Ku ci gaba da kasancewa da tashar AMD TV Hausa, ku danna subscribe kana kula ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun labarurrukanmu. Tashar AMD TV Hausa ta ku ci.